Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Kaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Zuwa bayan la'asar kowa ya sake yin wanka ya huta, suka haɗu a falo. Mummy ta miƙe ta ce, "Mahaifiyata da mahaifina Larabawa ne na Saudi Arabia. Mu uku ne a wajen iyayenmu, ni da Aminullahi sai kuma Fatima. Haka muka taso cikin so da ƙaunar juna. Duk wani abin da za mu yi tare muke yin sa. Iyayenmu na matuƙar ƙaunar mu. Ba sa son su ga abin da zai ɓata mana rai. A ƙasar muka yi karatunmu har muka kammala digiri. Wata rana mun je kasuwa, a can Allah ya haɗa ni da Excellency. Shi kuma ba a ƙasar yake ba, a Najeriya yake. Yana zuwa can kasuwanci, abu kamar wasa muka shaƙu sosai har ta kai ga maganar aure. Da fara mahaifinmu bai aminta ba, a cewarsa idan ya aure ni zai kawo ni nan ƙasar ne, shi kuma baya son abin da zai nisanta mu daga gare shi. Da ƙyar dai mahaifiyarmu ta shawo kansa ya amince, amma da sharaɗi. Sharaɗin kuwa shine in dai yana so na, to sai dai idan aka yi auren zai nema min wajen zama a ƙasar, ba zai je da ni Najeriya ba. Haka ya amince, ya turo magabata suka nemi aure na. A nan take aka ɗaura auren kamar yadda mahaifina ya faɗa. A ƙasar ya nema mana wajen zama, amma duk sati sai ya je Najeriya. A haka har Allah ya bani cikin Faruk na haihu. Bayan na yi 40 na biyo shi muka zo Najeriya. Na ji daɗin ƙasar sosai, don sai da muka yi wata 2 sannan muka koma. Shekara 8 da haihuwar Faruk ban sake samun wani cikin ba. A kwana a tashi Allah ya bawa Aminu Lahi matar da zai aura. Ita ma Fatima ta samu miji. An saka ranar aure, an yi komai, rana kawai ake jira. Yadda nake ba su labarin yadda Najeriya take, su ma suka ji suna sha'awar zuwa ƙasar. Kwatsam wata rana suka kira ni suka ce gobe za su zo Najeriya. Na yi matuƙar farin ciki sosai. Washe gari da za su taso sai da suka kira ni suka sanar min. Na shirya musu abubuwa sosai, farin ciki kawai nake yan uwana za su zo. Tun kafin jirgin su ya sauka na tura direban da zai ɗauko su, ni ba zan samu zuwa ba saboda ranar ake ɗaurin auren ƙanwar Excellency. Suna saukowa na kira driver ya ba su waya saboda ba su da layin ƙasar. Duk bayan minti 2 sai na kira na ji ko sun kusa ƙarasowa. Har sun kusa isowa wata babbar mota ta gifta musu ta hau kan motar su. Motar ta gangara wani babban daji da ke wajen. Ina gida sai kiran wayar driver nake yi amma ba a ɗagawa. Har kusan kira 20 nan take na ji hankali na ya tashi. Sai ga Excellency ya shigo. Kallo ɗaya na yi masa na gane akwai abin da ya faru. Tambayarsa nake yi amma ya kasa ce min komai sai zufa da ke keto masa. Ganin bai yi magana ba ya sa na juya zan fita. Karab idanuna suka sauka akan TV ana haska accident ɗin da aka yi. Motar na bi da kallo ina tantamar wannan kamar motar gidanmu. Ƙarasawa wajen da remote yake na yi, na ɗauka na ƙara volume saboda ba a jin abin da ake faɗa. Kamar a mafarki na ji ana faɗin an samu accident yanzu yanzu a babban titi da wani Balarabe sai kuma mai tuƙin babbar mota da ta gifta musu, ana ganin kamar duka sun rasu. Wani irin ihu na yi da sai da gidan ya amsa. Cikin matsanancin tashin hankali na ɗauki mukullin motata na fito, na shiga na ja motar a guje. Excellency ya biyo ni a guje, ko da ya zo har na fice, shi ma ya shiga motarsa ya biyo ni. Gudu nake yi sosai akan titi, ban ma san inda abin ya faru ba, amma haka na bi titi sai gudu nake yi. Taron jama'ar da na gani ne da 'yan sanda ya sa na gane wajen ne. Ko ƙarasa fakin ban yi ba na fito. Da sauri na isa wajen na tarar da gawan mutum biyu kwance, an lulluɓe su da farin kyalle. Kyallen duk jini ne, duk yadda nake jin ƙirjina kamar zai fashe, haka na daure na isa wajen. Ina zuwa na yaye wanda yake gaba. Driver ne, da sauri na saki kyallen na kawar da fuskata saboda fuskarsa duk ta dame, ba ma za ka gane shi ba kasancewar fatarsa baƙa ce, shi yasa na gane ko wane ne. Na ƙarasa ga ɗaya gawar, hannuna na rawa na yaye kyallen, take na saki ƙara na zube a ƙasa a sume. Ban ƙara sanin abin da yake faruwa ba sai buɗe idanuna kawai na yi na ganna a asibiti kwance, an saka min ƙarin ruwa wanda sanadiyar firgitar da na yi ya sa cikin da ke jikina ya zube. Ruwan da aka saka min ko ƙarewa ba su yi ba, na fincike su na tashi, jini sai zuba yake yi. Na ɗauki auduga na danne wajen na fito. Excellency da ke waje shi da likita suna magana, yana gani na da sauri yayo kaina ya riƙe ni ina faɗin, "Ina ƴan uwana, suna ina, ina suke?" Da ƙyar suka samu shi da likita suka shawo kaina. Muka je tare da su wajen gawar Aminullah. Na yi kuka sosai, na tambaye su ina Fatima. Excellency ya faɗa min ba a ganta ba, amma ana ci gaba da neman ta. A asibiti muka baro gawar Aminullah muka dawo gida. Ina ta tunanin ta yadda zan sanarwa da iyayenmu wannan abin da ya faru. Ashe Ni haukar banza nake yi. Sun ji labari wanda hakan ne ya yi sanadiyar bugawar zuciyar mahaifiyarmu ta faɗi, ko da aka ɗauke ta rai ya yi halinsa. Mahaifinmu kuma hawan jini ya kama shi. Tun daga ranar ban sake sanin inda kaina yake ba. Na share fiye da watanni 2 kwance ba in ba in. Har ma ya so ya taɓa ƙwaƙwalwata, sai da Excellency da mama suka tashi tsaye wajen nema min magani, da taimakon Allah na fara dawowa hayyacina. Bayan na samu sauƙi nake jin labarin shi ma mahaifinmu Allah ya yi masa rasuwa. Aminin Lahi kuma ɗaukar gawarsa aka yi aka je da shi can Saudiya, a can ne aka yi masa makwancinsa kusa da mahaifiyarmu. Fatima kuma an yi neman ta amma shiru ba a ganta ba, wasu na faɗin ita ma ta rasu. Amma ni kan ban yarda da hakan ba, saboda a koda yaushe ina ji a jikina Fatima tana raye, har mafarki nake an ganta. Allah sarki, ashe ashe wajen ku ta faɗa. Momi ta ƙarasa faɗa tare da rushewa da wani irin kuka mai ban tausayi. Excellency ya miƙe ya dafa kafaɗar ta. Ta juyo ta rungume shi, nan ya nufi wajen zama ya zaunar da ita, shi ma ya zauna, kanta na gefen kafaɗarsa. Gaba ɗaya falon babu wanda bai yi kuka ba, sun tausaya wa Momi matuƙa. Zara da Amira kuka suke sosai har da shashsheka. Yaya Faruk ne ya miƙe ya ɗauko tissue paper ya miƙa wa Excellency ya karɓa, yana goge mata hawaye. Shi kuma Yaya Faruk ya wuce wajen Zara. Ya zauna a gefenta ya ciro tissue yana goge hawayen da ke zubo mata, ya janyo ta jikinsa yana bubbuga bayanta ya ce, "Ya isa, kin ji." Bayan kukan ya lafa ne baba ya ce, "Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa sun huta." Dukkaninsu suka amsa da amin. Baba ya ce, "Ba zan taɓa mantawa ba, ranar wata Litinin da yamma mun fito daga wajen farauta ni da mahaifina da wasu 'yan ƙauyenmu mafarauta. Muna tsaka da tafiya a cikin daji. Mu muna baya, waɗanda ke gabanmu sai kawai muka ga suna gudu suna faɗin, 'Aljana jama'a, kowa ya yi ta kansa.' Mutane sai gudu suke yi. Mahaifina duk da aljanar da ake faɗi, hakan bai sa ya ji wani tsoro ko fargaba ba. Ya tunkari wajen ya ja ya tsaya yana kallon matar da ke kwance kamar ba ta numfashi. Gefen kanta ya bugu da dutse, jini har ya bushe a wajen. Addu'a ya yi mata ya tofa, ni ina daga gefe ina kallonsa, don a ɗan tsorace nake gaskiya. Durkusawa ya yi ya ɗora hannunsa a gefen wuyanta, ya ji jijiyoyinta suna harbawa kaɗan-kaɗan. Ya juyo ya yi min alamu da hannu akan na zo, take jikina ya ɗauki rawa. Haka na daure na fara takawa har inda yake. Masha Allah kawai na ji ta fito min a bakina sanda na yi arba da kyakkyawar halittar da na gani a gabana. Na ce, "Baba, don Allah ka taso mu je, wallahi tsoro nake ji, wannan da ganin ta ai ka san aljana ce, dan bata yi kala da mutane ba. Kai Musa, ka kama min bakinka, idan ba za ka kama min mataimaki baiwar Allah nan ba, to ka yi gaba abinka. Bara ka ji, ko da aljana ce ita, tun da na ganta cikin halin neman taimako sai na taimaka mata, bare kuma wannan ina ji a jikina mutum ce, Allah ya sa," na faɗa ina kallon sa. Baba ya miƙe tsaye na taimaka masa ya ɗora ta a kafaɗarsa. Dama gida za mu je, muka kama hanya. Har muka shigo gari duk wanda ya haɗu da mu sai ya riƙa nesa nesa da mu. Mahaifiyata ita ma ta tsorata sosai da ganinta, amma babu yadda muka iya, saboda idan har baba ya yanke hukunci babu wanda ya isa ya sauya masa ra'ayinsa. Mahaifiyata ta yi shimfiɗa aka kwantar da ita kamar ba ta da rai, domin babu wani motsi da take yi. Baba ya je ya nemo mai maganin gargajiya ya zo. Mai maganin shi ma da tsore-tsore a ransa haka ya ɗan dudduba ta ya bada wasu magungunan ya ce a riƙa bata su tana sha, sannan a shafa mata a saman goshi. Kamar yadda mai maganin ya faɗa haka mahaifiyata ke mata, ta zuba mata ruwan maganin a baki, sauran su shiga sauran su fito. Sannan ta kuma shafa mata a goshi. Har aka shafe sati 2 tana nan yanda take. Wata rana da yamma ana gama bata magani ta buɗe idanu, haka ta riƙa bibiyar kowa da idanu, babu in bari in. Idan kana mata magana bakinka kawai take kallo. Har aka share wata ɗaya bata magana, amma komai tana yi, sai dai abin da muka lura da shi kamar ta manta komai. Hakan ya sa baba ya ce mu riƙa kiranta da Fatima kawai har ran da Allah zai sa ta fara magana, kwakwalwarta ta dawo daidai. Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba muka ci gaba da nema mata magani. Cikin ikon Allah ko Allah ya sa muka dace ta fara magana. Sai dai mu ashe ashe ba mu sani ba, ba ta jin Hausa, daga Larabci sai Turanci. Allah ya taimaka ina ɗan fahimtar Larabcin saboda har a lokacin ina zuwa Islamiyya da girmana. Kuma har ɗalibai na kaina gare ni. In dai har za a yi magana da ita a gida ko za ta yi magana to dole sai ina nan saboda ba sa jin Larabci, ita kuma ba ta jin Hausa. Duk da na ɗan fara koya mata Hausar ina faɗa mata abubuwa waɗanda ba su da wuya. A nan maƙotanmu akwai wata budurwa Hausi tana zuwa gidanmu har suka saba da Fatima, ita ma tana koya mata Hausa. Ƙawancensu ya yi ƙarfi sosai, muddin baka ga Fatima a gida ba to tana gidan su Hausi.
Can kawai take zuwa. A kwana a tashi muka shaƙu da ita sosai, har ya kai ga inda zaka ganni to muna tare da ita, duk inda zan je muna tare. Lokacin akwai wata bazawara da ke so na, sunanta Talatu, har gidanmu take zuwa. Tun daga lokacin da Fatima ta fahimci Talatu sona take yi, suka daina shirya tsakaninsu. Idan Talatu ta shigo gidan, sallamar ta kawai take amsawa, ta tashi ta shige ɗaki, ko da kuwa aiki take yi. Tun iyayen ba su gane ba har suka fahimta. Mun shaƙu sosai, ganin haka yasa iyayenmu suka yanke hukuncin za su haɗa mu aure, amma fa sai idan kowa daga cikin mu ya amince. Suka zaunar da mu, ni aka fara tambaya. Ban tsaya wata wata ba, kawai na ce na amince domin ina son ta. Ita ma ta ce ta amince. Ba a samu cikakken wata ɗaya ba aka yi auren mu. Dama na yi gini na, daɓe ne kawai ya rage min. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kammala komai aka yi aure. Kusan lokaci ɗaya aka yi auren mu da na Hausi, saboda mu an yi namu Juma'a, ita kuma aka yi nata Asabar. Kuma babu nisa a tsakaninmu. Muna nan muna zaman mu lafiya. Faɗa bai taɓa shiga tsakaninmu ba. Tana min biyayya sosai, sai abin da nace take yi. Gaba ɗaya garin ba ta da wajen zuwa sai gidanmu da kuma gidan Hausi. Shi yasa idan ta tambaye ni fita bana hana ta. Sai da ta yi wata 5 sannan Allah ya bata ciki. Mun yi farin ciki sosai da samuwar cikin nan, muna kula da shi sosai har cikin ya girma ya kai wata 9. Mai garin garinmu Allah ya jarabce shi da ciwo har aka kwantar da shi a asibitin birni. Mahaifina ya ɗauko shatar mota ya zo da ita, ya ce duk wanda yake son zuwa ya zo su je dubo mai gari. Mutane suka cika mota, iyayenmu su duka suka fita, ita ma mahaifiyar Hausi aka je da ita. Kasancewar mahaifinta ya rasu tun tana ƙarama, kuma babu namiji a gidan, sai aka je da ita. Fatima ita ma ta so zuwa sosai, amma na hana ta zuwa saboda cikin jikinta. Gashi idan ta ce za ta shiga motar za ta matse ni. Sun je ganin mai gari, a hanyarsu ta dawowa suka haɗu da hatsari wanda ya sa duk wanda ke cikin motar nan babu wanda ya rai. Lokacin da Fatima ta ji labarin nan take ta faɗi, ga cikin jikinta da ya girma. Hausi ta zo gidan ta zauna tare da ita saboda bata farfaɗo ba. Mu kuma muka je aka yi musu sallah sannan aka kai su gidansu na gaskiya. Muka dawo hankali a tashe. Ni kaɗai na san yadda nake ji a ce lokaci ɗaya ka rasa iyayenka da makusantanka. Ba ƙaramin tashin hankali ba ne wannan. Kuka kuwa ban ga irin wanda ban yi ba. Sai maraice na shiga gida, a can na tarar da sabon rikici. Fatima ta dawo hayyacinta, ta shige ɗaki ta rufe, banda kuka babu abin da take yi, tana kiran sunan ɗan uwanta. Hausi na tsaye a bakin ƙofa tana bubbuga ƙofa tana faɗin ta buɗe ƙofar amma ta ƙi. Na isa bakin ƙofar na ce Hausi ta ja da baya, na tura ƙofar da ƙarfi. Dama ƙofar ba wani ƙwari gare ta ba, sai ga ƙofar ta buɗe. Na hange ta zaune a ƙarshen gado sai kuka take yi, na isa wajenta. Duk da ta dawo hayyacinta amma bata manta da komai game da zuwanta ƙauye ba har yanzu. Hijabi ta ɗauka ta saka, ita a dole wajen ‘yar uwarta za ta tafi. Ganin da gaske take sai kawai na fashe da wani irin kuka. Ina jin na rasa komai, na rasa dukkan wani farin ciki na. Na durƙusa a ƙasa gabanta na haɗe hannuwana na ce, Fatima ki tausaya min, kar ki tafi ki bar ni, ba ni da kowa a yanzu sai ke, sai kuma ɗanmu da ke jikinki. Iyayena duka sun rasu, kar ki tafi ki bar ni, ba ni da kowa sai ke sai Ubangijina. Ya faɗa tare da fashewa da kuka. Wani irin kuka nake yi, nan take na bata tausayi har a cikin zuciyarta tana son mijinta, amma tana son ta ga ‘yan uwanta. Da ƙyar na samu na shawo kanta ta haƙura akan ba za ta tafi yanzu ba, amma da an yi mako ɗaya za ta je. Saboda ina son dai ta haƙura na ce na amince. Har aka yi sadakar uku aka yi mako ɗayan da ta ce bata sake maganar tafiya ba. Muka ci gaba da zaman mu lafiya, sai dai kewar iyayenmu da ke damun mu. Saboda mun saba kullum dare za mu je tare har gidan mu gaishe su, mu zauna mu yi hira sannan mu dawo. Idan muna hira har mamaki nake yadda ta iya Hausa haka, duk da har lokacin ba komai ta iya a Hausar ba. Ta ce na mata alƙawari da ta haihu zan kai ta wajen ‘yar uwarta, na ce mata na mata alƙawari da an yi suna da sati ɗaya kuwa za mu je. Ranar cikin farin ciki ta kwana, washe gari wuraren 12 ta fara naƙuda, sai kusan ƙarfe 3 ta haihu. Tana haihuwa kuma Allah ya mata rasuwa. Ban taɓa sanin tsananin sanda nake mata ya kai har haka ba, har sai da Ubangiji ya karɓi abarsa. Na ji zafin mutuwarta sosai fiye da yadda ba kwa tunani. A lokacin na zamo kamar wani zautacce wanda ya rasa tunaninsa. Kaɗaici ya addabe ni, ba ni da wanda za mu zauna mu yi hira da dariya da shi. Yarinyar da ta haifa tana hannun Hausi, tunda aka haife ta ita ke kulawa da ita har aka yi sati ɗaya. Aka yanka mata ragon suna, na sanya mata sunan mahaifiyarta wato Fatimatu Zahra'u. Tunda aka haife ta Hausi ke kulawa da ita kamar ita ce ta haife ta, har aka share shekaru 5 tana hannunta.
A lokacin da Talatu ta dawo garin ta ji labarin abin da ya faru, sai ta ɗan fara shishshige min. Tana kula da Fatima saboda har gidan Hausi take zuwa ta ɗauke ta, ta kai ta a yi mata ƙunshi da kitso, ta yi mata siyayya. A lokacin duk wanda ya gani sai ya ɗauka tana bala'in son Fatima ne. Mutane har zuwa suke suna bani shawarar na aure ta tunda tana son ‘yata kuma tana kulawa da ita kamar mahaifiyarta. Ni ma a lokacin sai na ji ina sha'awar aurenta, ganin yadda take kulawa da Fatima. A tunanina ko da na aure ta haka za ta riƙa kula min da ita ko ma fiye da hakan. Ashe ashe ban sani ba, duk wannan abin da take yi saboda kawai ta ja ra'ayina ne, ta cusa min son aurenta ne. Sai da muka yi aure da ita na fahimci hakan, domin kuwa duk wani abin da take yi wa Fatima a baya kafin mu yi aure ta daina, kuma ba ta bari wani ya yi mata. A lokacin da Hausi ta ga kamar Fatima ta fara shiga wani yanayi, babu yanda bata yi ba akan ta karɓe ta, amma na hana saboda ina son ganin ta a koda yaushe a kusa da ni. Tana ɗebe min kewa, sannan kuma a lokacin tana ɗauke da tsohon ciki. Idan na ce zan bata ita, za ta ƙara mata wani nauyi ne. Shi yasa ko da Fatima ta yi shekaru 8 a duniya ta iya shara, wanke-wanke, wanki da ɗaura tukunya. Duk wani aiki da kuka sani na gida wanda matar aure ya dace ta yi su a gidan nan, to Fatima ce ke yin aikin komai. Talatu ba ta yi, daga ci sai kwanciya, sai yawo, ko da sani na ko ba da sani na ba. Kusan ma na ce ba zan iya kawo rana ɗaya wacce ta tambaye ni kafin ta fita ba. Ban san me ta ɗauki aure ba. Da ta tashi fita mayafinta kawai za ta ja ta yi gaba, ko da ina nan ko da ba na nan. Wani lokacin ma idan bana nan sai dai kawai na dawo na tarar bata nan. Duka kuwa ban ga irin wanda bata yi wa Fatima ba, wani lokacin a gabana take dukanta, ko irin nauyin nan na ɗa da uba ma bata gani. Duk wannan abin da take yi ba wai dan ba zan iya ɗaukar hukunci ba ne, a'a. Na san ko da na ɗauki wani hukunci a kanta to a banza, ba dainawa za ta yi ba. Kuma idan na ce zan sake ta, ban san wacce zan ƙara aurowa ba, a je ita ma halinsu ɗaya da Talatin. Bayan Hausi ta haihu da shekara ɗaya, Allah ya yi wa mijinta rasuwa sakamakon jinyar da ya ta fama da ita. Ko da baba ya kawo nan sai ya ja bakinsa ya shiru. Take mutanen falon kowa ya jinjina ma wannan al'amari tare da tausayawa Zara. Momi ta kalli baba ta ce, "Wannan ce Talatin?" Ta faɗa tare nuna Mama Hausi. Excellency da Yaya Faruk da Garanni suka kalle ta. Baba ya yi murmushi ya ce, "A'a, wannan ita ce Hausi. Talatu kwana ɗaya da ya wuce muka rabu." "Ok, Allah sarki, sannu Hausi, yauwa sannu Hajiya." Momi ta taso ta je har wajen Mama Hausi ta zauna. Ta riƙa yi mata godiya na kyautatawar da ta yi wa Zara. Mama Hausi ta ce, ai ta ɗauki Zara ne tamkar ‘yar da ta haifa a cikinta, saboda haka don ta mata abu bai dace a yi mata godiya ba. Kowa ya ji daɗin wannan furucin nata, nan suka ƙare jimaminsu. Momi ta ce kafin Zara ta koma ɗakinta za ta ɗauke ta ta je da ita can Saudiya ta nuna mata dangin mahaifiyarta, ta san su, su ma kuma su santa. Kowa ya ji daɗin hakan sosai, amma banda Yaya Faruk, dan ya san idan Momi ta je Saudiya ba son dawowa take yi ba. Ƙaramin lokaci idan ta dawo da wuri shine wata ɗaya. Shi yasa duk ya je ɓata rai da ya ji haka. Sun jima a falon suna ‘yar hirarsu, duk da ba wani sabawa suka yi tare da su ba. Sai kusan magariba sannan kowa ya koma masaukinsa. Zara na ɗakin Momi. Momi ta saka ta a gaba kamar yanzu ne ta fara ganinta. Tana jin ƙaunarta na ƙara shiga ranta, musamman idan ta tuna ita ɗin jinin ‘yar uwarta ce Fatima. Misalin ƙarfe 9 na dare, Zara da Amira da Mairo duk suna falon Momi zaune suna hira. Amira ta sa ‘yan biyu a gaba sai wasa take musu suna faman dariya. Wayarta da ke gefe ta fara ƙara. Ji ta yi kamar kar ta tashi ta ɗauki wayar, saboda wasan na musu daɗi su duka daga ita har ‘yan biyun. Sai ta ja tsaki sannan ta miƙe ta ɗauko wayar. Sunan da ta gani ne yasa ta ce, "To fa, yaushe rabon duniya da ayyarai?" Ta kalli Zara ta ce, "Sis." Zara ta kalle ta ce, "Ina wayar ki ne?" "Babu waya a hannuna." Ta ce, "Yauwa, ni fa in ce menene ya faru?" Zara ta tambaya. Za ta yi magana wani kiran ya sake shigowa saboda har wancan ya tsinke. Bata tsaya ba ta amsa ba, ta ɗaga kiran tana turo baki. Saura ƙiris Zara ta fashe da dariya saboda daga yanayin yadda ta yi da kuma tambayar da ta yi mata ya tabbatar da wanda ya kira ta. Ban ji me ya faɗa mata ba, kawai na ga ta miƙa wa Zara wayar ta koma wajen ‘yan biyu. Wayar tasu bata jima ba ta katse, ta miƙe ta shiga ɗaya bedroom ɗin, ta fesa turare, ta saka dogon hijabin ta ta fito. Mera ta kalle ta tace, "Ina kuma zaki je?" Amira ta ɗago ta kalle ta tace, "Har sai kin tambaya? Yayi kira ne kuma za ta amsa. Wane ne yayi kira kuma ina za ta je?" Momi ta faɗa wacce shigowar ta kenan ta ji Amira ta faɗa hakan. PA na biye da ita a baya. Zara ta sunnar da kai ƙasa, Amira ta ce, "Yaya ne ya kira ta." "Ta yi masa me?" Momi ta faɗa tana kallon Zara. Ta sake tambayar Zara, "Me za ki yi masa?" Da ɗanyen da inda ta ce, "Cewa ya yi na kai masa su ya gansu." "Oke, to yi zaman ki, bar su je su kai masa su."
Amira da Mairo ko? Ta faɗa tare da tambayar Mairo. Mairon ta gyaɗa mata kai alamun haka ne. Momi ta ce, amma me yasa ake kiran ki da Mairo? Mairo ai sunan tsofaffi ne, ba Maryam kike ba? Eh to, ni kam daga yau na mayar da ke Maryam ɗin kin ji ko? Ko kin fi son a kira ki da suna Mairon ne? A'a Momi, Maryam ɗin ma ai yafi daɗin faɗi. Yawwa, kuma daga yau kar na sake jin wani ya kira ki da suna Mairon nan. Ita ma umman ku zan faɗa mata ta daina kiran ki da shi, kin ji ko? Mairo ta yi murmushi ta ce, to Momi. Yawwa, maza ku ɗauke su ku kai masa. Nan suka ɗauke su, Zara ta koma ta zauna, Momi ta wuce bedroom ɗinta. Suna isa bakin ƙofar ɗakinsa suka tsaya suka ƙwanƙwasa, da fara'a ya taso ya buɗe ƙofar. Da fuskokin sa Amira yayi arba, take murnar da yake ta koma ciki. Suka miƙa masa su, ya ce, ina umman nasu ne? Tana ɗaki. Oke, ya faɗa tare da juyawa ya tura ƙofar ya rufe, ya koma ciki. Duk da ba haka ya so ba, amma ya ji daɗin ganin yaransa. Bayan sun koma ɗaki da 'yan wasu mintuna sai ga kiransa ya sake shigowa. Amira bata ko ɗaga ba, ta miƙa wa Zara kiran don ta san wannan kiran nata ne. Zara ta amsa, ta ɗan matsa daga kusa gare su, ta ɗaga kiran, ta kai wayar kunnenta. Yaya Faruk ya ce, ki bata wayar mana, ya faɗa cikin wayar. Zara ta ce, yaya ni ce ai. Oke, wato na ce ki kawo su, shine ke ba za ki iya zuwa da kanki ki kawo su ba ko kika bayar a kawo min? Shiru ta yi bata ce komai ba. Ta tashi daga wajen da take, ta shiga ɗaya bedroom ɗin, ta koma ƙarshen gado ta zauna. Shine kika yi banza da ni ina miki magana? Muryarta kamar wacce za ta yi kuka ta ce, wallahi yaya ba haka ba ne. Naji, to gaya min yaya ne. Ta ce, har na saka hijabi zan zo na kawo su sai ga Momi. Ta ce ina zan je, na faɗa mata. Shine ta ce ni na zauna su Amira su kawo su. To me Momi take nufi ne? Gashi ta ce za ta ɗauke ki ku je Saudiya. Ni ko neman izini na ma ba a yi ba. Ina mijinki kuma? Gaskiya da sake a cikin wannan al'amarin. Babe, ke na ga ko damuwa ma baki yi ba ko? Ta ce yaya na damu sosai fa. Ya ce kin san yadda na yi kewarki kuwa? Babe, ki tausaya min mana, ki taimaka ki zo kin ji? Me zai hana ki faɗa wa Momi ta bari idan kika koma ɗakin ki sai ku tafi Saudiyan? Kai yaya, ban gane ba. To yanzu sai na faɗa mata haka? Eh mana, ki faɗa mata, ai gaskiya ce ba ƙarya ba ko? Momi ce fa, gaskiya ni ba zan iya faɗa mata ba. Gashi nan ai shi yasa na ce baki damu da halin da nake ciki ba. Yaya kai ma ka san bana son abin da zai bata maka rai ko ya ja maka wata damuwa a tare da kai. Wannan karan ka fahimce ni mana. Ba zan fahimce ki ba har sai kin zo, kuma yaran nan ma sun yi bacci, ki zo kawai ki ɗauke su. Za ta yi magana ya kashe wayar, ta ciro wayar a kunne tana kallo, tana nan zaune tana tunanin yadda za a yi ta je. Momi ta shigo ta zauna kusa da ita, ta riƙo hannunta ta ce, Dota ki yi haƙuri, za ki ga kamar na takura muku ne ko? To ba haka ba ne, ina so na karɓa miki ‘yancin ki ne a wajen mijinki, shi yasa kika ga na hana ku keɓewa ko ku biyu. Na fi so sai mun je mun dawo, ina so zan sa a miki gyara a can ciki da waje, ki koma kamar yadda kike. Na fi son idan ya raɓe ki yayi kuka da idanuwansa domin ya san cewa ya tafka babban kuskure a baya. Maganar Momi kunya ta bawa Zara, ta yi saurin noƙe kanta ƙasa. Momi ta sa hannu ta ɗago haɓar ta ce, babu kunya a tsakaninmu, ke ‘yata ce, ni momin ki ce, saboda haka babu wani abun ɓoye-ɓoye a tsakaninmu, ko da ba yanzu ba ma, idan har wani abu ya shige miki duhu, dan Allah ki zo ki same ni, zan miki bayani dalla-dalla har sai kin fahimta, sannan zan riƙa koya miki dabarun zama da miji da yanda zaki saye zuciyarsa da gangar jikinsa har ma da tunaninsa, wanda waɗannan su ake kira da mallakar miji. Ya zamana mijinki duk inda ya je ba shi da aiki sai tunaninki, sannan ba zai iya tafiya wani waje ba ba tare da ke ba. Misali ga daɗin ku nan, kin taɓa ganin yayi tafiya ba tare da ni ba, ko da kuwa tafiyar ta kwana ɗaya ce? Zara ta girgiza mata kai. Momi ta ce yauwa, to ke ma haka nake son ki kasance a wajen mijinki, ko ba kya so? A kunyace Zara ta ce ina so mana Momi. Momi ta ce good girl, saboda haka zan ƙara jan kunnenki, kar ki kuskura ya baki tausayi ki amince masa ya raɓe ki yanzu, kin ji ko? Ki bari har a yi miki gyara. To amma Momi zai iya yin fushi fa. Fushin banza, ki bar shi yayi fushin mana, zai sako dan kansa. Nan dai Momi ta ƙara bata shawarwari. Zara tun tana jin nauyi har ta fara sakewa ta fara ɗaukar darasi. Momi ganin yaya Faruk na ta kiran waya yasa ta tsaya ta ce ta ɗauki wayar. Tana ɗagawa tun kafin yayi magana ta ce ga su Amira nan tafe, sai su zo da su. Ya kashe wayar. Momi ta tashi ta wuce falo ta samu su Amira ta ce su je su karɓo yaran nan. Amira da sauri ta miƙe, daman jira take yi a ce ta karɓo su. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi